Ki juyo ki kalle ni gimbiyata. Sai ta amsa da cewar, to dama kallon ne ke cire min ɗimauta. Jama'a, assalamu alaikum masu kallo da sauraron tashar AMD TV Hausa. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. A yau mun kawo muku wani ƙayataccen shiri a cikin tashar AMD TV Hausa a bal alfaharinku, wato shirin sharhi da ma'anoni wanda za mu fara gabatar muku da shi a yau. Tare da ni mai gabatarwa Sani Sarki AMD, ina za mu dinga zaƙulo shahararrun waƙoƙi na shahararrun mawaƙanmu na masana'antar Kannywood har da ma mawaƙan kudancin Najeriya, inda za mu dinga fassara waƙoƙinsu mu zara ma'ana da kuma sharhin da waƙar ta bayar a zamaninta. Shirin sharhi da ma'anoni wanda zai dinga zuwar muku a dukkan mako a tashar AMD TV Hausa ga masu bibiyar shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Za mu fara wannan shirin da waƙar mawaƙi Hamisu Breaker mai taken Matata, wadda aka yi casting Maryam Abiola da Hamza Big Boy a ciki, su ne jaruman cikin waƙar Matata. Maryam Abiola tsohuwar matar Adam A. Zango, sai kuma Hamza Yahaya wanda ake wa laƙabi da Hamza Big Boy. Tun lokacin da aka fara ɗaukar wannan waƙa mai taken Matata, wasu hotuna da aka yi wanda suke wa nuni da pre-wedding picture na ango da amarya bayan biki da aka dinga wallafawa shafukan sada zumunta sun ja hankali, a inda aka dinga tunanin ko dai Hamza Big Boy ya auri Maryam Abiola ne, wanda kuma daga bisani bayan sun fitar da waƙar ta yi trending a shafukan sada zumunta da kuma dandalin YouTube daban-daban. A yau za muku sharhin waƙar da kuma ma'anonin cikin kalaman waƙar. Waƙar Matata an gina waƙar ne a bisa zamantakewar aure ta farin ciki a tsakanin ma'aurata tare da musayar kalaman soyayya kamar ki juyo ki dube ni gimbiyata, ita kuma sai jarumar ta amsa mishi da cewar to dama kallon ne ke samun ɗimauta. Tunanina ɗaya ne ki bani gata, sai ta amsa da cewar mijina kai ma ka bani gata. So ne farin cikin dukkanin duniya, musamman ka samu mata mai tarbiyya kamar ke da kuma yadda kika shige min zuciya. Carab sai ta amshe, mijina kana ƙara ziga ni, tukwici na so zan baka furanni, idan har kin kalle ni ina ƙara lafiya, a gidan ga yau ina jin ƙanshin jarmiya, a lallai da ke na dace zaman duniya, kana raina zana kira ka da mai martaba, mafarkina kana saka ni cikin jazzaba, ki faɗa min duk abin da kike so an gama, da na zo gida kina amsan sallama, ki ce min masoyi ka zama kogin zuma, a'a lallai ka zama jagoran rayuwata bana shakka, sannan ka zama mai kore min kunci bana shakka. Kalaman sanya zuciya ne suka gudana a tsakiyar waƙar nan a tsakanin waɗannan masoya, kuma kamar da kuke gani emotion ne na salon soyayya suke gudanarwa. Ga ci gaban baitukan kalaman waƙar. Ina faɗar yadda nake tunaninki a bar sona, a cikin raina ke ce kika yi nisan kere hula, daɗa kin wuce rimin tsere nisa, ke nake bawa kula. Kullum zantuttukanka ke min daɗi raina su mamaye, ba na so a taɓa ka, duk matsaloli zan so su kewaye, sai ka yi nisan da duk mai jiran ka ka dawo ba za ya tadda kai ba. Sai suka rufe waƙar da baitin kina raina, ni ma kaga kana raina. Wannan shine ƙarshen waƙar Matata tare da jarumi Hamza Yahaya wato Big Boy da jaruma Maryam Abiola, matashiyar jarumar masana'antar Kannywood. Kada dai ku manta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin kasancewa da ƙayatattun shirye-shiryen gidan TV AMD TV Hausa.